Taimako.
Amin.
Alaramma.
Na'am, haji.
Aikin nan dole sai EFCC sun kama mani. Matukar muna so mu shawo kan matsala ta miyagun malamai, to EFCC sai sun shiga cikin wannan magana. Alaramma, saurara ka ji.
Dole.
Saurara ka ji.
General Muhammadu Buhari ya kira mu, Allah ya ji kansa, ya bani fili, ya ba Sheikh Yusuf Sambo fili, ya ba shugaban kaza kaza fili, ya ba shugaban kaza kaza fili, ya ba shugaban kaza kaza fili. To ni nawa ban sayar ba. Sai ɗaya daga cikin ‘ya'yana yana nan yana karantarwa a university, Open University, sai ce ina ba da shawara ka sai da filin nan naka tunda yana daji, ba a kai hanyoyi ba, mu samu dan wani guri a cikin Abuja mu saya. Na ce to kuna da babban wa Baba Yusuf da ku je ku yi meeting, in kun yarda zan saya. Na yarda. Suka zo suka yi shawara, na haɗa su da fama moto, gashi nan a zaune. Na ce ku je, ku ne gogaggu a cikin gari. Da aka je sai aka sayar min da filin. Sai na ce to ku sama min gida. Sai aka sama min gida na miliyan 130 ne ko nawa. Na ce kun yarda da haka? Ina umara suka ce. Na ce ku saya. Da haka yanzu daga gidan na fito. Sanadinsa fili na da Buhari ya bani ba na shugaban ƙasa mai ci yanzu ba ne. Ku je ku tambaye shi. To ba za ta yi shiru. Buharin kuma ya bani wani fili, aka ce gurin in an tashi sayarwa a wancan lokacin ya fi biliyon. Kun san miliyon daban, biliyon daban. Sai mataimaki na na ɗaya, Sheikh Yusuf Sambo, ya ce wallahi ba za a bani guri na biliyon in ɗauka ce na ba ƙungiya ba.
Jama'a, na gaya muku ai shi Baba na Jos bai ƙarya ko bai sharri. Abin da ke faruwa shine shi Baba na Jos yana faɗin gaskiya, duk abin da ake na ƙamaya maya zai faɗi gaskiya.
Ƙwarai ko.
Zai faɗi gaskiyar lamari. To yanzu maganar da ake, shin shi wanda ya ce ya bashi wannan fili yana da gonar gado ne a Abuja? Da ce ai an bashi filin a Daura, sai a ce to lalle cikin filayensu ne na gado sai ya iban mashi.
Ƙwarai ko.
Duk kumfan bakin da kuka ga suna yi a gindin 'yan siyasa, kar ku yi tsammanin tsabar kishin addini ne. Waɗannan jama'ar da suka tara su ne kwastomomin su. Yanzu kai yanzu matsayinka na mabiyi, da za ka je wannan kuɗin ka ce a ranta ma miliyan 10, wallahi ba za a baka ba.
To. Na.
Ina tabbatar maka za dai a baka da kabbara. To da kake ganin suna zowa kan mumbari su faɗi sunan ɗan siyasa, idan yayi wani abu su caccake shi, dalilin da sun je ganin shi ne ya ba da dama a gan shi, kuma da sun faɗi buƙata ya biya.
Ƙwarai ku.
Saboda ana tsoro, dan tsoron sharrin su ne, kada su je su yi maka sharri kan mumbari su ce kai maƙiyin Allah ne.
Haka yake.
Yanzu abin da nake so ka duba, biliyan 1 fa, kai wanda ke ƙauye yana noman rogo, in baka san abin da ake kira biliyan ba, shine miliyan 1000. Ita ce biliyan 1. To shine cikin tattalin arziki za a ɗauka a miƙa ma mutum ɗaya wanda ya tattara al'umma da sunan ƙarya addini yana kumfan baki.
Ƙwarai ko.
Baba na Jos akwai faɗin gaskiya. Kaga shi ya faɗi gaskiya, ya ce to ga abin da aka ba da. Yanzu kun taɓa ji su waɗancan sun faɗi wannan? Ba za su faɗi cewa ga ƙamaya ma yadda ake yi ba.
Ƙwarai ku.
Saboda haka magana ita ce duk wannan cuwacuwar da yadda Allah, wallahi sai mun hana ta.
Insha Allah.
Waɗanda aka zaɓa yanzu, wanda duk zai kira ka ya baka irin wannan, ya baka biliyan 1 yanzu, saboda Allah ko ya ganka kan mumbari kana gaya mai gaskiya, ai sai dai ya dariya.
Ƙwarai ko.
Saboda ya san duk wani abu da zaka faɗi. Kuma abun mamaki, wai in EFCC ta zo kama, wai ta kama su su kaɗai yan siyasa, ba ku haɗa da malaman da aka ba.
Dole ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maku irin badakala da ke akwai cikin ƙasar nan, wallahi azimi in za a fiddo ma wadda ake haɗawa ana yi da malamai, abun nan sai ka sha mamaki kan shi. Wannan abubuwan da suka fito fili ne. Akwai abubuwan da muka sani waɗanda in za mu ɗauko yanzu mu karanta maka, wallahi za ka sha mamaki. To amma ba komai muke bayyana ba sai wanda yake da evidence, wanda ya zama tabbataccen abu, ga sautin su, ga muryar su. Saboda kin Allah su, in abu ba muryar su da an faɗa suna iya cewa wallahi ƙarya ne ba yi ba.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Amma in ya zama ga hujja a je ana faɗa, dole baka da wata makawa. Shi yasa lokacin da suke ta wannan yawon maulaci, shi yasa ai kage ba su iya kawo aya daidai. To ai suna can gidan malamai, suna can gidan 'yan siyasa. Wace hanya za su bi yanzu? Saboda Allah, duk mutumin da ya zama kullun tunanin shi ya zai ya je ya yi bayanai a 'yan siyasa a ɗauki kuɗi a bashi, gaya mani yadda za a iya karatu.
Babu.
Shi yasa duk wanda ya zo yana maradi da na kalle shi, wallahi sai dai in dariya.
Gaskiya ne.
Saboda da ya zo jan aya, zaka ji aya ta ki jawa, sai dai ita aya ta ja shi.